Masu kallonmu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A cikin wannan shiri mai albarka, shirin Brekete Family Hausa, shiri na musamman da yake faɗakarwa, ilimantarwa da ma wa'azantarwa. Shiri ne na musamman domin al'umma, shiri ne na musamman da aka yi shi ko kuma aka gina shi akan gaskiya. Shiri ne da aka gina shi domin ƙwato haƙƙoƙin al'umma, martaba su da kuma karrama su a har kullum. Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da zan gabatar da shirin tare da dukkanin abokanan aikina. Muke cewa in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya. Masu kallonmu da saurare, in ba ku manta ba, wannan shiri yana farawa ne da shimfiɗa ko kuma janyo hankali akan wasu abubuwa wanda suke shige mana a duhu, musamman a zamantakewa na rayuwa. Yau zan yi janyo hankali ne akan wani abu da yake shiga al'ummanmu kuma yake sawa muna manta kanmu gaba ɗaya, muna yin abin da bai dace ba da ganin cewa muna yin abin da ya dace. Kuma ita gaskiya in ta zo faɗinta kawai ake yi. Yanzu har mun zo lokacin da muke mantawa da kanmu, ana sa mu mu wasu abubuwa wanda yake zama mana jiki ba tare da mun sani ba. Abin ya zama abin takaici a ce mutane da yawa yanzu sun fara amfani da abubuwan da ba su san menene amfanin shi ba. Allah ya sawwaƙe.
Amin.
Wai sai ka ga saurayi yana jin ciwon kai, sai wani aboki ko ƙawanta ta bata wani abu ta ce shaƙa wannan, in kika shaƙa ciwon kan zai tafi. Ba tare da sanin menene shi ba ka karɓa ka shaƙa ko kin karɓa kin shaƙa a hancinki. Shaƙawan nan da kika yi sai ya zamana ya kautar maka da hankalinka, ka ɗan daina jin ciwon kan, ko kuma ka je ka samu bacci ka kwanta ka yi bacci. Goben ka tashi an ƙara maka, jibi in ya ɗan sauka ciwon kan an ƙara maka wani. Gata in ba a baka ba me za ka yi? Za ka je ka nema da kuɗinka ka siya, shi kenan ya bi maka jiki ba tare da sanin menene ba. Samari na ɓata kuɗinsu suna siyan wani abu wanda yake cutar da kuma illatar da ƙwaƙwalwansu ba su sani ba. Musamman a arewa. An kawo wani abu da ake sawa yana hayaƙi, an ce flavor ne, ba abin da yake cutar da kai ba ne. Mu dinga faɗa ma kanmu gaskiya tsiraranta. In za ka fito ka nuna wa mutane cewa miyagun ƙwayoyi kake sha, ka fito ka nuna miyagun ƙwayoyi kake sha, ba wai ka dinga bi ta lungu-lungu ba kana kautarwa. Flavor ne, ka je ka sai asalin flavor ɗin ka sha ko ki sha. Mu dinga hankali. Yanzu ko cingam akwai wanda bai kamata ka tauna ka ci ba. Shi ma in ya bi maka jiki ya zama maka wani masifan da baka sani ba ko baki sani ba. Ba kowane cingam ɗin ba ne cingam. Yanzu wannan abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin har ƙananun yara masu ƙananun shekaru za ka gan shi yana shaƙe ko tana shaƙe. A lokacin da hankali ma ba isasshe yake ba, shi yasa duk waɗanda suke tafiye-tafiye yanzu na hawa motoci, ka hau mota daga wani gari ka je wani gari, mu dinga kiyayewa. Dan baka san motan wa za ka shiga ba, baki san motan wa za ki shiga ba. Wasu ma suna kallo suna cikin motan, a sanda yake tuƙi zai saki sitiyarin mota ya shaƙe ya ci gaba da jansa a mota. Kaman karen hauka ya cije ka da ba za ka iya magana ka karɓi kuɗinka ka fita daga motan ba. Ka ga idon shi ya ja ko ganin hanya baya yi, kuma yana jan rayuka da yawa a cikin motan. Sai abu ya faru a ce Allah ne ya kawo, Allah ne ke kawowa, amma kafin ya kawo sai ka kiyaye. Abin da ka san zai cutar da rayuwanka ya taɓa na wasu sai ka kiyaye. Kai da ka san za ka hau tuƙi ne ka riƙe sitiyarin mota, ka hau babban hanya da mutane, kana kallon daf kamar ƙaramar mota, ka je ka shige mata. Ka ɗibi ran sama da mutane 15 ko 10 a cikin mota guda ɗaya kana tafiya da su bayan baka cikin hayyacinka. Da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba yana ciki ka ja mishi. A ce Babu rayuwan wa'inda ake taɓawa ake illatawa kaman na wanda ba su san komai ba, kuma sannan muna nan zaune muna nuna ba mu san komai ɗin ba. Shin da aka kawo maka wannan abin ka duba ka ga ma ta ina aka fara samo shi? Misali, in ice ne aka daka ya zama wannan abin, ta ina aka samu icen? Shi icen ba shi da wani abin da ake ce ma side effect? Duk abin da yake da side effect ba za ka taɓa fara shi ka daina shi lafiya ba. In ya bi jikinka ya riga ya bi jikinka kenan, kuma ba za ka iya rayuwa ba sai da shi. A ƙarshe kuma shine ake samun taɓuwan hankali. Sai ka ga mutane da yawa, ko ka ga saurayi da girman shi da yarintan shi da ƙarfin shi, amma hankali babu. Ta ya zai yi hankali bayan yana kallon mutum kamar duhu, ko ya ga mutum ya ce inuwa ne? Yana tafiya a ƙasa yana ganin kamar rami zai faɗa. Wanda ya kamata a ce nauyin mutane ne da yawa suka rataya a kan shi, ya tsaya da ƙafafun shi, wasu suna samu ta dalilin shi ko kuma suna samu ta ƙasan shi. Sai gashi shi kuma ya zo bai ma san inda rayuwa ta dosan mishi ba. Awa 2 ko 3 ne yake da su a rayuwan wanda yake daidai. Sauran da abin da ka yi da shi ka yi da kwanko ne. Ka ga mutum wani kyakkyawa ko ka ganta kyakkyawa, amma saboda amfani da wasu abubuwa da take yi ko yake wanda bai dace ba, halittan shi duk ta canza, ya koma da shi da biri ba su da maraban gani. Saboda wani ma daga kalle shi, gara birin ma in ya juya ya wani dariyan ka yi dariya kai ma, amma wani in ka kalle shi saboda baƙi da ya je ya haifar ma kanshi da sauransu, ba za ka iya tantance shi tsakanin shi da birin ba. Ya canza ma kanshi halitta. Abin da kana yin shi ne ƙwaƙwalwanka yake tafiya kai tsaye. To ina mutum? In za a gyara. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Duk abin da za ka ga wasu suna yi, ka bincika ka ga meye dalilin da ya sa suke yi. Wani daɗi abota ne ko ƙawa yake janta ta je ta afka wani abin da bata sani ba. Ƙawan kuma ita za ta bar ki a ciki. Abin takaici ne ma, duk da dai ba gara, amma abin takaicin ya fi ga 'ya'ya mata. A ce kina mace kina shan miyagun ƙwayoyi. Shi ne abin takaici, abin ciwo. Ka ga mace tana irin wannan abubuwan. Sannan iyaye sai sun dinga kula, suna sa ido, suna ganin me 'ya'yansu suke yi. Duk da wasu suna kallo, amma tsawatarwar ne ba a iya yi. Kaman kana jin tsoron yaron da ka haifa a cikinka. Sai abin ya kai yanda ba za ka iya tsawatarwan ba. Wa'innan abubuwan fa har sun kai a cikin anguwanni ake saida su. A cikin anguwanni ake saida su. Ina manyan, ina dattawan anguwannin, ina masu faɗe a ji na anguwannin ake yin wannan? A cikin wasu anguwannin a arewa baka isa ko baki isa ka wuce ta wani gurin ba a lokacin da suka dasa suke wa'innan abubuwan nasu. In suka fara sun fara kenan. Wani lokaci ko wucewa za ka yi sai ka ce don Allah a matsa maka, in baka faɗi ba ma daidai a kama ka a jibge ka a gurin. Saboda ba wai suna ganin kamar mutum suke jibga ba, suna ganin wasu kamar dabba ne, su ne mutane. Da ba sai dai ka ji an ce an kira shi. Mai anguwa kawai in aka ce yana neman, ba kai ma zai kira ba, ba zai bi ta kanka ba, za a ce a je a kira malam wane, za a aika mutanen fadan su je su kira mahaifin shi ya zo ya zauna. Yanzu fa in aka kira mahaifin ma a cikin fadan ƙila zai ce ma mai anguwan, duk da dai su ma masu anguwannin su suka fara aje girman su. Ana takawa. To yanzu nan gaba kuma waye ne mai faɗi a jin?
Da ko a shiri ne in aka ce wannan mai anguwa ne, ganin shi ake kaman sarki ne. Yanzu dan a unguwa ma an yi maka abu ko kuma an yi maki abu, ka ce za ka je ka kai ƙara gurin mai anguwa, kaman ka je ka kai ƙara wurin maƙoci ne. Waye zai tsaya ma ya saurare shi? Allah ya kyauta.
Amin.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.